Akwai babban darasi da nake so mu ɗauka game da wannan baiwa Allah 'yar ƙasar Amerika. Akwai wasu jawabai da ta yi da ya kamata ya zama kamar topic of the day da ya kamata a dinga yawan tattauna shi. Na kalli wannan jawabi na wannan baiwa Allah daga ƙasar Amerika game da musulunci. Kamar yadda na sha faɗa, kashi 80 na waɗanda suke sukan musulunci ba su san menene musulunci ba yasa suke sukan musulunci, ba su san shi ba. Kashi 80. Ba kuma su yi bincike ba, sun dogara ne da abin da media take gaya musu. Amma alhamdulillah, dalilin zuwan media kuma ya ba da wani advantage na musamman game da ya ba da buɗe idanuwan waɗanda suke so su yi bincike ko kuma su san menene hakikanin musulunci suke yi. Ita wannan baiwa Allah, daga cikin abin da ta binciko game da musulunci shine ta ce da tana sukan musulunci, tana kuma zagin musulmai bisa yadda ta fahimci da musulunci ne addini ne da aka yada cewa yana danna hakkin mata. To kun san yana daga cikin abin da ake yada wa wajen ɓata addinin musulunci shine ƙoƙarin nuna cewa mata ba su da muhimmanci a addinin musulunci, kamar ana tauye su ta hanyar suturar su, ta hanyar zaman su a ƙarƙashin mazaje da sauransu. Ta ce amma daga baya da ta zo ta gane, sai ta gane ai addinin, asalin addinin ma da yake wannan abu shi ne addinin Kiristanci da Yahudanci. A inda ta bayyana, ta ce bayan ta karanta Kur'ani ta gano wasu dalilai masu ƙarfi da yake nuna musulunci addini ne da ya ƙwato wa mata ‘yanci, da ya bai wa mata kula. Ta kawo wasu ayoyi kamar haka, yayin da take bayyana cewa ta kawo aya da ke cikin Suratul Ahzab, ta ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Lalle musulmai mata da musulmai maza da mumunai mata da mumunai maza, har dai ya kawo inda ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk inda Allah ya ambaci maza sai ya ambaci mata. Yau da mata ba su da muhimmanci, to da Allah bai ambace su ba. A cikin Qur'ani akwai Suratul Nisa, sura sukutun suran mata, wanda take tattauna kadiyoyi da dama masu muhimmanci game da addinin musulunci. Wannan karrama mata ya sa aka buɗe wannan wato ainihin chapter ɗin da ke cikin suratu wato ainihin Nisa. Idan muka duba za mu iya fahimta cewa ashe tun kafin su zo su yi da'awar cewa su sun san ‘yanci na mata, musulunci ya riga ya ba mata ‘yanci. Ta ƙara karanta wasu ayoyi da ya nuna cewa idan mace mijinta ya mutu, to za a kula da matan nan tsawon shekara ɗaya ba tare da an fitar da ita daga gidan da take zaune ba. Wannan akwai tattaunawanta a cikin fiƙihu, littattafan fiƙihu da ya kawo wannan. Akwai irin ayoyin da ta kawo wanda yake nuna cewa su mata. Da haka a cikin Suratul Nisa ne sai ta kawo ayan cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarisun nisa karha, kar ku ci gadon mata da ƙarfin tsiya. Sai ta bayyana wannan ayan a matsayin ayan da ya kwato haƙƙin mata. Ko kun san menene a cikin wannan ayan? A da a jahiliya, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya da mata, so wayannan matan ana ɗaukan su a matsayin kayan gado ne. Ba batun maganan a ba su gado ma, a'a, su ma kayan da za a raba ne wa magada. Har mutum ya raba, a raba mashi gadon matan babansa, ko ya aure ta ko kuma ya aurar da ita. To musulunci ya zo ya ce wala tarisun ya ayyuhal ladzina amanu la tarisun nisa karha. Kuma a wani gurin da Allah ya magana haƙƙin mata ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Ku ba mata sadakin su idan kun aure su, nan kuma kar ku yarda ku tilasta su su yi wani abin da bai dace ba. Na wannan fa duk haƙƙin mata ne. Duk haƙƙin mata ne musulunci ya kiyaye. Yayin da su Turawa suke rurutawa a duniya cewa musulunci bai baiwa mace kowane irin haƙƙi ba. Asali an cutar da mata. Iya abin da suke kafa hujja da shi shine ayar rabon gado da Allah yake cewa Lizzakari mislu hadhil unsayayn. Amma sun manta cewa hatta yanzu idan kana da mata ka sake ta, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kar ku yadda ku kori matan daga gidajensu, kar su fita su ma sai dai in sun zo da alfasha bayyananna. A nan ɗakin mijinta ake so ta yadda. Akwai addinin da ya ba wa mace kariya da mutunci kamar wannan? Ina 'yan feminism da suke tunanin cewa suna da wata doka ko kuma wani kariya ko kuma suna da wata dabara ko kuma wayewa da ya fi na addinin Musulunci, har suna ganin kamar Musulunci ya cutar da su da ya sa su dole su kasance ƙarƙashin mazajensu. Sai gashi ta ce bayyana a cikin addinin Christianity ko littafansu na Yahudawa da Nasara suna cewa mace za ta yi wa mijinta biyayya kamar yadda za ta wa Allah biyayya. Ta sake kawo a cikin littafin cewa idan namiji ya sadu da mace to hukuncin kisa ne. Ta sake kawo cewa idan namiji wato ainihin ya je ya ɓata yarinya ko ya mata fyaɗe ko wani abu makamancin wannan, za a sa shi ya aure ta dole har abada kuma ba zai sake ta ba. A addinin su haka ne. A addinin mu duk ba haka ba ne. Akwai abubuwa da addinin su ya fi tsauri ma fiye da namu. Kuma akan mata. Ta sake kawo cewa a cikin littafin su an bayyana cewa mace bata bai halatta mace ta yi magana ba, duk da suke da'awar cewa freedom of speech, a bawa mata yanci da sauransu. A cikin littafin su ba a yarda su yi magana a coci coci ba ma bari a harkar siyasa. Mace ba ta da yancin ta yi magana, ana so su yi shiru, maza ne suke da yancin magana. Addinin Musulunci kuma ba haka ba ne. Addinin Musulunci ya ba wa mata dama su gabatar da al'amura wanda zai taimaki al'umma da sauransu, ba yana nufin su shigo. Abin da Musulunci ya hana shine cakuɗaɗɗeniyar maza da mata da kuma mace ta zo ta yi da'awar za ta shugabanci maza ko ta shugabanci al'umma. Musulunci yana kyaman wannan. Amma duk wata dama da ake ba wa mutum na rayuwa ana ba wa mace. So a irin wannan abin zaka gane cewa da irin wannan propaganda na rashin bincike da rashin karatu ya hallaka Kiristoci da Yahudawa da yawa. Ko mu ce Kiristoci da yawa ko kuma mu ce wa'inda ba musulmi ba. Domin su Yahuda aksari ai sun san gaskiya. Aksari sun san gaskiya. Sai dai me ba sa aiki da wannan gaskiyar. To idan muka dubi wannan abin da kyau za mu iya fahimta cewa ashe zuwa ka yi bincike, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba. Idan ka kasance cikin shakka cikin abin da muka yi maka wahayi ko wani abu makamancin wannan, ko kuma kana so ka samu tabbaci, ka tambayi wanda muka saukar wa littafi kafin kai. Wannan ba yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin shakka ba ne, ba yana nufin Annabi yana cikin shakka ba, amma domin ya ƙara samun yaƙini sai ake cewa to lalle idan har wato kana so ka ƙara samun gamsuwa da dalili da yake tabbatar da wannan addinin gaskiya ne da abin da muka baka gaskiya ne, to ka tambayi waɗanda aka saukarwa Attaura da Linjila, ka tambaye su, dan su ɗin za su ƙara tabbatar maka da haƙiƙanin abin da muke magana a kai, dan annabawa da dama sun zo sun gabace shi. So a taƙaice a nan wajen za mu iya fahimtar cewa ba wai wannan darasin ga Kiristoci ne kawai ba ko kuma wanda ba musulmi ba, mu mu kasance ala basiratin, domin mu ma muna da namu rabe-raben da fahimtar juna a cikin musuluncin ma akwai fahimtar da wasu ke da shi. To duk wanda ya zo ya ɗora ka kan wata fahimta, to yana da matuƙar muhimmanci ya zama kowa yana da karatun da aƙalla zai iya bincike ya gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kar mu yarda da abin da za a dinga gaya mana. Yanzu lokaci ne na bincike, lokaci ne na karatu, lokaci na research da za ka iya zuwa in wani ya kaɗa maka wani abu kai searching ko a Google ne domin ka san haƙiƙanin abin. Domin komai yanzu gashi ne yana irin Chat GPT da sauransu, zai baka daman ka dinga gane haƙiƙanin ina aka nufa, ina gaskiya yake. So amma wani kawai ƙato ya zo ya zauna shi ne kawai Allahnka, shi zai gaya maka ga abin da yake tafiya, shi zai gaya maka ga kaza, shi zai kuma ka hau ka zauna, kai ba za ka je ka bincike ba. Wannan ba dalili ba ne da za ka je gaya wa Allah cewa ka buwa ne. Shi yasa za ka ga Allah da ya tashi magana akan 'yan wuta sai ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila rabbana atihim dha'ifayn min al'azab wa la'anhum la'anan kabira. Mun yi biyayya wa shugabanninmu ne da manyan malaman, sai suka batar da mu hanya. Ka gani, wato bin su da suka yi ido rufe shi ya zama sababi nawa na halakarsu. Za kana da dama, kana da yanci, kar ka yadda. Musulunci ya baka yanci cikakke, Na duk abin da aka gaya maka in ba annabi ne ya faɗa maka ba, kana buƙatar ka je ka yi bincike akai. Yanzu har in dai har zai zama maganganun manzo Allah ana tace wanda ya tabbata da wanda bai tabbata ba daga gare shi. So wani malami ne zai zo ya faɗi magana kawai a ɗauki maganar sa kawai a ɗauka cewa Allah ne ya faɗa. Ai ba zai yiwu ba. So amma magana annabi ma, saboda ana gudun kar a ma annabin ƙarya, ana tace duk wani magana da aka san ta dace da annabi ko bata dace da shi ba, ko maganganun da ba su da isnadi ga annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ilimin malaman hadisi da Allah ya ba su amana a wannan ɓangaren kuma ya zaɓe su zan su kare addinin sa. To wani ne zai zo ko shi kuma ya zo ya dora mu kan wani fahimta kawai mu ɗauki jiki kawai mu bi shi inna rududu, bai yiwuwa. Saboda haka mu kiyaye wannan da kyau. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.